Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku masu kallo da bibiyar wannan channel TV mai albarka na Ansarul Mahdi Channel TV. So insha Allahu a labaranmu na yanzu na yamma, wanda afwan ɗazu ba mu samu mun kawo ba sakamakon uzurruka. Insha Allahu ga labaran da muke ɗauke da su. A labarinmu na farko a nan shine Isra'ila ta zargi Iran da ƙoƙarin kashe Netanyahu da Trump da barazana ga duniya. A yayin zaman gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya, wakilin ƙasar Isra'ila ya bayyana zarge-zarge masu nauyi kan ƙasar Iran. Yana mai cewa barazanar da ƙasar ke yi yanzu ta wuce iyakokin Gabas ta Tsakiya, tana shafar zaman lafiya da tsaro na duniya baki ɗaya. Wakilin ya yi zargin cewa Iran ta shirya maƙarƙashiyar kashe Firaministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu da shugaban Amurka Donald Trump. Wannan batu ya girgiza mahalarta taron, inda ya ce haka wani yunƙuri ne na goge shugabanci ta hanyar tashin hankali. Haka zalika ya ce duk da cewa Iran na da makamai masu iya kaiwa ga sahihin manufa, wato precision weapon, tana amfani da su wajen kai hari kan cibiyoyin fararen hula, wanda ya saɓa wa dokokin yaƙi da kare haƙƙin bil'adama na duniya baki ɗaya. Wakilin ya bayyana cewa makaman ballistic na Iran na ƙara nisa da ƙarfi, kuma yanzu suna iya barazana kai tsaye ga ƙasashen Turai, lamarin da ke ƙara tayar da hankalin duniya. A labarinmu na gaba shine za mu ji muhimman wurare 10 da Iran ta lalata a Isra'ila cikin kwanaki 7 kacal. A cikin makon da ya gabata ne, makon da ya gabata, dangane da martanin Iran kan ƙasar hare-haren Isra'ila, rahotanni sun nuna cewa Iran ta kai hari kan wasu muhimman cibiyoyi a faɗin ƙasar Isra'ila, tana mai haddasa babban asara ga tattalin arziki, tsaro da ababen more rayuwa. Ga jerin manyan wurare 10 da aka lalata. Ma'aikatar farko, ma'aikatar tsaro ta Isra'ila wadda ake cewa Kirya, cibiyar tsare-tsaren soja mafi girma a Tel Aviv, wacce ke da matuƙar muhimmanci ga shirye-shiryen yaƙi da tsaron ƙasa. Sai na biyu, ofishin hukumar leƙen asiri na Isra'ila wato Mossad a Herzliya, wurin da ake zargin yana ɗaya daga cikin cibiyoyin tsara dabarun sirri da ayyukan leƙen asiri na ƙasar. Sai na uku, sansanin sojin sama na Nevatim, muhimmin sansani da ke kula da dabarun sojin sama da ke kudu maso gabashin maso yammacin Isra'ila. Sai na huɗu, sansanin sojojin sama na Hatzerim, ɗaya daga cikin cibiyoyin horar da matuƙa jirgin yaƙi da sarrafa makaman zamani. Sai na biyar, asibitin Soroka da ke Beersheba, asibitin da ke karɓar dubban mutane a yankin kudu, ya gamu da mummunan hare-hare wanda ya haifar da rugujewar wasu sassa daga cikinsa. Sai na biyar, matatar mai ta Haifa, wurin tace ɗanyen mai wanda ke ciyar da ƙasar da makamashi, ya gamu da hari da ya janyo gobara mai girma. Sai na bakwai, katafaren rukunin shaguna a Kiryat, gidauniyar kasuwanci mai ɗauke da shaguna da dama, ta samu munanan lahani. Sai na takwas, cibiyar binciken kimiyya ta Weizmann, wata sananniyar cibiyar bincike da kimiyya musamman a ɓangaren fasaha da makamashi. Sai na takwas, ofishin hada-hadar hannayen jari a Ramat Gan, wurin da ake gudanar da kasuwancin hannayen jari wanda ya shafi ɗaruruwan kamfanonuwa da masu zuba jari. Sai na 10, tashar motocin sufuri ta Tel Aviv da tashar lantarki ta Haifa, hanyoyin sadarwar cikin gari da samar da wutar lantarki sun gamu da mummunan hari. Lamarin ya janyo tsaiko a harkokin yau da kullum.
Labarinmu na gaba shine za ku je yadda dubban mutane suka mamaye titunan birane a Bagadaza, suna nuna goyon baya ga Iran a yayin da Isra'ila da Iran ke musayar wuta. Sai labarinmu na gaba kuma shine a yanzu yanzu Iran ta harba makamai masu linzami guda 20 bayan kammala sallar Juma'a. Labarinmu na gaba kuma shine dubban Isra'ilawa na barin ƙasar bayan zafafan hare-haren Iran. Hare-haren ƙasar Iran, dubbannin Isra'ilawa na yin gudun hijira. Sannan labarinmu shine wanda na gaba shine wanda za mu gangaro cikin gida, wanda mu ma ƙasar mu ta Najeriya ba a bar mu a baya ba. Dubban mutane, almajiran Allama, almajiran uwa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, su ma sun fito kan titina bayan gama sallar Juma'a a birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja, sun nuna goyon baya ga ƙasar Iran, sannan kuma suna Allah wadai da muna da harin, suna Allah wadai da abin da ƙasar Isra'ila take yi, musamman a Gaza, wanda a jiya ma ta kai hari wanda har ta ƙona mutane, aƙalla mutane sama da mutum 100 suka ƙone a cikin wuta. Ya Allahu,